Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
To masu sauraron mu, barkanmu da wannan yammaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa a Najeriya 'yan bindiga ne suka yi awon gaba da ɗaliban firamare a jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar. Shugaban Senegal Macky Sall ya sanar da ranar babban zaɓen ƙasar bayan shan matsin lamba daga 'yan adawa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwa bisa taɓarɓarewar al'amura a ƙasar Haiti da tashe-tashen hankula suka mamaye. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wasu 'yan bindiga a jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya sun kai farmaki wasu makarantun firamare da sakandare a garin Kuriga na ƙaramar hukumar Chikun da safiyar yau Alhamis, tare da sace ɗaliban da adadinsu ya zarta 200. Wani kuma ɗan asalin garin da sashen Hausa na RFI ya zanta da shi, wato Aminu Kuriga, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya bayyana cewar 'yan bindigar sun kutsa kai cikin makarantar ne da misalin ƙarfe 8 na safiya lokacin da ake tsaka da ɗaukar darasi.
A safiyar yau Alhamis 7 ga wannan wata, da misalin ƙarfe 8 zuwa 8 da ƙarfe 8 zuwa 8:30, al'ummar garin Kuriga sun samu kan cikin yanayi na rashin jin daɗi sakamakon shigan 'yan bindiga makarantar firamare wacce ta haɗa ɗaliban makarantar firamare inda secondary school ɗin da ke garin Kuriga, wanda makarantar secondary ɗin nan ita ce wanda wata 2 baya 'yan bindigan nan suka je suka kashe shugaban makarantar, wato principal kenan. So a yau da safe bayan an gama assembly, yara sun shiga makaranta, sai waɗannan 'yan bindiga a babura suka yi ƙawanya ta kowane lungu ka shigo suka yayimi ɗaliban makarantar firamare da sakandaren da kimanin su ya kai mutum 200 yara da kuma principal ɗin junior section, suka tattara su kuma suka yi awon gaba da su. Halin da ake ciki ba daɗi, saboda yau a ce an kwashi yara ƙanana daga shekara 8, 7 zuwa 10, 15, an tarkata su an yi awon gaba da su zuwa daji, iyaye na ta kuka, dama kuma ga halin da ake ciki. Abin gaskiya abin tausayi ne, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aminu kenan, mazaunin garin Kuriga da 'yan bindiga suka yi awon gaba da ɗalibai na makarantun firamare da sakandare. To uwar ƙungiyar kwadagon Najeriya ta buƙaci sama da naira 700,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, amma a kudu maso yammacin ƙasar. Reshen ƙungiyar ta NLC a kudu maso yamma, ta bakin shugabarta Fomi Seshe, wadda ta miƙa wannan buƙatar yayin wani taron jin ra'ayin jama'a kan mafi ƙarancin albashi da ya gudana a birnin Legas. Ta ce ƙananan ma'aikata a sassan ƙasar na cikin mawuyacin hali saboda tsadar rayuwa mafi muni da ta addabe su. A ranar 30 ga Janairun wannan shekarar ne shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya kafa kwamitin mutum 37 ƙarƙashin jagorancin Kashim Shettima, wato mataimakinsa, da zai nazarci tsarin mafi ƙarancin albashi. Har yanzu dai muna Najeriya, wato 'yan ta'adda a jihar Filato ne suka kai hari tare da kashe wani makiyayi, wato tare da dabbobi da dama a yankin Fanzo da ke ƙaramar hukumar Barkin Ladi. A lokacin da yake mana ƙarin bayani, Nura Abdul, shugaban Fulani a jihar ta Filato, ya ce shanu 104 ne suka salwanta, saɓanin alƙalaman 50 da wasu suka sanar da fari. Ga dai abin da yake cewa.
Ran ma ake a yi ɗaya aka rasa, sannan ɗaya yana asibiti yanzu in critical condition. Shanu 104 aka kashe, cikin 104 guda 27 an iya yanka su an sayarwa mahauta. Shauran duk sun mutu mushe. Sai da aka harbe su suka kasa tashi, aka ga ba za su iya motsi ba, aka roshe aka yanka su don a sayar da su. So an iya sayar da 27.
To yanzu me hukumomi suke cewa, kamar ita gwamnatin jihar ta Plateau?
To jiya dai mun ini meeting da jami'an tsaro, musamman Operation Safe Haven, da chairman na karamar hukuma a madadin gwamna. Mun yi tattauna, sun ce za su dubi yadda za a yi za a da ragewa Fulani asara.
Aminu ko kuma Nura Abdul kenan, shugaban Fulani a jihar Filato da ke tarayyar Najeriya. Hukumar bada agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta ce ta ƙara tsaurara matakan tsaro a kusa da rumbunanta na ajiyar abinci da ke sassan ƙasar. Matakin dai shine domin daƙile duk wani hari da ɓata gari za su kai wa rumbunan adana kayayyakin abinci, waɗanda ta ce za a iya amfani da su wajen tallafawa mutanen da ke cikin halin kunci da yunwa a ƙasar. Ita ma rundunar 'yan sandan jihar Legas ta kawo wato ta ƙara tsaurara matakan tsaro a manyan shaguna da ma'ajiyar kayan abinci na gwamnati. Duka dai domin daƙile duk wani hari da ɓata gari ka iya kaiwa.
Ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun sanar da kafa wata rundunar haɗaka wadda za ta yaƙi matsalar ta'addancin da ke addabar ƙasashen uku na yankin Sahel tsawon shekaru. Ga Ahmad Abba ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Babban.